Ba zai yiwu ya zama to cewa kowane mutum in dai shugaba ne, to idan aka zarge shi da al'amari kowane iri ne, to wannan da ya zargin fa al'amarin zai dawo ga kai. Amma idan talaka ne ya kuma taɓa shugaba, to zai samu matsala. Idan shugaba ya taɓa talaka kuma shi kuma zai iya sha. Saboda haka mu yanzu a wurin mu ba muna magana ba ne akan cewa wannan mutumin da ya fito da kasan Gobir wanda ya magana akan mataimakin gwamna ya yi maganganu waɗanda suka dace ko kuma maganganu waɗanda ya zama cewa muddin dai bai iya kare kanshi akan su. In kuma yana iya kare kansu akan su, to kuma za mu mishi fata alheri, kuma za mu yi murna, kuma za mu yawa mishi in dai har ya iya kare kansu akan shi, kuma na tabbatar da tarihi bai zai manta da shi ba.
Yanzu takamaimai ku 'yan jam'iyyar adawa ta PDP a jihar Sokoto, ko kuma in ce kai musamman Buhari Sheikh Sidi Attahiru, me kake so ka ga an gudanar kan wannan lamari da ya sake bullowa sabo tsakanin mataimakin gwamna da shi wannan bawan Allah?
A matsayina na Buhari Sidi Attahiru, ni ina kallon cewa tun da a Sokoto akwai malaman addini waɗanda ya zamanto cewa sun fito suna ƙoƙarin su bayyana da cewa akwai 'yan ta'adda a cikin shugabanni, akwai 'yan ta'adda a cikin 'yan siyasa, akwai 'yan ta'adda a cikin malamai, a kowane irin jinsi an faɗi akwai 'yan ta'adda. To sai ga zarge-zarge yana fitowa kan wasu 'yan siyasa, ana zargin su da abubuwa masu kama da alaƙa da waɗannan mutane. Sannan fa abu wani mataki da aka ɗauka har ta kai kuma wasu wani ya koma fitowa, wannan mutum mai cikakken hankali, ma'aikacin gwamnati mai iyali, wanda kuma ko ɗan sarki, mutumin da ake gani ya fito gida ta daraja, ya sacrifice rayuwa ta da mutunci ne, ya rubuta ga duniya za ta gani, ya zargi mutumin shi ne na biyu a jiha mai mulki, wanda ya san kuma ba za a yi wannan abin ba a kwashe lahiya, ya fito ya yi wannan maganar. Sannan a ce min kuma ai wannan maganar ya yi ta ne bisa ga bai ɗauka wani abu zai biyo baya ba. Sunana Buhari Sidi Attahiru Sakkwato.
Malam Buhari Sidi Attahiru Sokoto, barka da warhaka.
Wa Malam Umar Ibrahim, barka da ina maka barka da tare da sauran al'umma gaba ɗaya.
To me ke gudana ne a siyasar jihar Sokoto a 'yan kwanakin nan?
Malam Umar, ka san al'amuran siyasa kullum ba a rasa wani abu, saboda abu ne wanda yake kullum yana motsawa. Wannan can kwanakin baya hira da muka yi da kai ta baya, mun tattauna kan taimakon da 'yan siyasa suke baiwa al'umma, wanda ke a wannan lokacin ana cikin wannan lokacin na ba da tallafi ga al'umma, wanda kusan duka 'yan siyasa jiha sun yi, kuma mun tattauna a wannan ɓangaren. Yanzu kuma a wannan lokacin to akwai wasu abubuwa da suka ɗan taso, sai dai ba da yawa ba, wanda yake satin da ya gabata labari ya karaɗe gari ta hanyoyin sada zumunci da wasu ma kafofin watsa labarai kuma kafafen sadarwa sukan fito da bayanan cewa a garin Shagari, karamar hukumar mulkin Shagari ta jihar Sokoto, an samu takaddama a tsakanin mataimakin gwamnan jihar Sokoto da kuma wasu fusatattun matasa a lokacin da shi mataimakin gwamnan ya je domin yin jaje wurin su kan matsalar 'yan bindiga da suka samu a wannan wurin, wanda yake abin ya juye, matasan sai suka nuna fushinsu ko kuma kila suka ɗauki lahin suka azama gwamnatin ko kuma shi da ya wakilci gwamnatin a wannan wurin. Don a fahimta ta, ya je wurin ne a matsayin wakilin gwamnati domin yin jaje ga wannan al'umma. To duk ba shi yake da ɗaukar hankali ba, ana cikin wannan ya zama kamar shi ne abubuwan da ke tattaunawa a gari, kwatsam kuma sai ga wani abu sabo shi kuma wanda fi wancan ɗaukar hankali ya bijiro.
Kamar kenan haka?
Abin da ya bijiro akwai kamar muka fito kwanakin baya mun tattauna kan matsalolin da ake samu musamman har yanzu akan shi da aka yi akan shi mataimakin gwamnan jihar, wanda mun tattauna wasu abubuwa tun abubuwan da suka shafi marigayi sarkin Gobir da kuma abubuwan da aka yi ta samu baya na cewa an turo an sanar da cewa akwai 'yan bindiga akan hanya kuma ga inda suka tasamma, amma kuma har abin ya faru ana ganin bai ɗauki mataki wanda ya dace ba har abubuwan suka zo suka
Amma wannan duk dai ai zargi ne aka yi ta yi, babu babu wani hujja.
duka aka yi Abubuwan suka zo suka wuce. To kuma sai gashi wani ɗan jam'iyyar APC kuma ɗan sarauta a ƙasar Gobir kuma ma'aikacin gwamnati kuma ɗan gaba-gaba a gaban harkar jam'iyyar APC a wannan yankin nasu, Kuma sai gashi ya fito a pejin shi na Facebook ya rubuta cewa yana ikirarin cewa mataimakin gwamnan jihar Sokoto azzalumi ne kuma makashi ne, yana da hannu kan kisan.
Amma wannan mummunan zargi ai Malam Buhari, kai ma bai kamata ka maimaita shi ba, saboda zargi ne yake wadda bayi da hujja, kuma wannan zargi
A rubuce ya yi shi a shafinsa na Facebook, wanda ke kuma a labarin da muke samu ma shi an gabatar da wannan abin a gaban hukuma, kuma daga nan hukuma ta ɗauki abin zuwa kotu, kuma har ma ina ganin kamar ba abin mamaki ba ne ga nake samun labari yana a gidan gyara hali, ina ganin domin a ci gaba da shari'a abubuwan da suke faruwa.
Amma ni da kai mun san cewa mutum ya fito shafukan sada zumunta ya rubuta wasu kalamai na ɓatanci ga wani wadda babu gaskiya babban laifi ne da kan iya sa a ɗaure mutum sama da shekaru 10 a gidan yari. Kamar ku da kuke jam'iyyar PDP, wannan abu ne da ya shafi yan APC, wani zai ce me kai ku magana kai?
Ai al'amarin tsaro a jihar Sokoto ya wuce siyasa. Duk da cewa ba na goyon bayan irin kalaman da ya yi, kuma ko da hujja yake da ita ya kamata a ce ya sa hikima da ilimi da kuma bin hanyoyi wanda suka dace domin ya isar da saƙon inda zai yi amfani. Amma inda ai magana take, kasantuwa ta yi a ɓangaren su ne, kuma nasu ne, kuma ma'aikacin gwamnati ne, kuma ɗan jam'iyyar APC ne, kuma ɗan gaba-gaba da kuma harkar, sannan kuma a can yankin su ba ya fito gida na daraja, gida na mutunci, wanda yake da ba a tunani ko kuma a yi tsanin irin shi ta magana wadda za ta yi tsauri haka ba tare da ya yi tunani ba. To wannan abin ya rarraba kan hankulan mutane ƙwarai da gaske, shine dalilin da yasa na yi wannan magana. Akwai masu ganin cewa yin wannan magana da ya yi ba ta dace ba, kuma kusan suna da rinjaye saboda akwai hanyoyin da ake tunanin bin su ya fi bin wannan hanyar. Amma ni a hanyar da nake kallon wannan al'amarin ta daban ce. Ni ina kallon wannan al'amarin a matsayin al'amarin da ya wuce siyasa, ya wuce APC, ya wuce CPC, har ADC da ta shigo yanzu. Ba magana ba ce ta siyasa, magana ce ta rayuwa, magana ce ta mutunci, magana ce ta yanci da kuma mutuntaka. Saboda haka idan aka samu wannan to za a aji abu siyasa gefe a fuskanci wannan, saboda in ba wannan to ba kuma siyasa. Saboda haka ni a kawo fahimta waɗannan al'amuran sun samu tasiri ne ko kuma sun samu ƙarfi ko kuma sun samu ci gaba ne a kan sanadiyar watsi da irin kiraye-kirayen da muke yi ga hukumomi ko kuma da gwamnatoci ko kuma da waɗanda abubuwan ya shafa, sai a yi watsi da su ganin cewa ba mu riƙe da wani matsayi, ko kuma ko da mun yi maganganu to kuma ba za su yi tasiri, ba za a yi umarni da su wurin ana ganin babu wani mataki da za mu iya ɗauka, iyakacin mu yi maganganu.
Kamar waɗannan irin kiraye-kiraye da kuka yi wadda kuke zargin cewa ba yi amfani da su ba?
Abinda muka yi Alhamdulillah, kiraye-kirayen da muka yi akan waɗannan al'amuran kamin faruwar waɗannan al'amura, duk wani ɗan Najeriya ya sani a bakin manyan mutane, manyan 'yan siyasa, manyan sojoji, jami'an tsaro, malaman addini, duk sukan yi bayanin cewa babu irin kalan mutumin da babu a cikin wannan al'amuran da ya shafi al'amuran tsaro. Akwai 'yan siyasa, akwai malaman addini, akwai jami'an tsaro, akwai sarakunan gargajiya. Babu kalan mutumin da zaka iya ɗaukowa wanda da wani adireshi wanda baya tunanin ana iya samun wani mutum mai irin matsayi irin nashi a cikin al'umma. Duk da cewa ba a ce ga wani mutum an kama shi tsaye ba, amma dai zarge-zargen al'umma kuma duk ƙasa yana tafiya akan kowane irin ɓangaren al'umma ko ɓangaren mutane ana iya samun wannan al'amarin. To a duk lokacin da ya zama to cewa zargi yayi yawa ga mutumin da yake shugaba, kuma aka yi ɗaya, aka yi biyu, aka yi uku, to ya kamata a ce ba za a kalli abin a matsayin yarfe ba ko kuma suka ko kuma mai da shi wata siyasa. Ya kamata a ce masana ko kuma dattawa ko kuma ita hukuma kanta ko kuma waɗanda ya zama cewa ana jin maganar su sai su shigo cikin al'amuran nan domin a yi bincike a gano gaskiya al'amari, saboda yana da yawa talakawa na iya shiga cikin matsala wanda kuma su sun san suna da cikin matsala.
Amma a lokacin da suke ƙoƙarin su ya zama rashin ilimi ko rashin fahimtar rayuwa ko kuma rashin sanin hanyoyin da za su bi su isa da sako, sai su biye ma zuciya, sai su faɗi abin da ba za su iya kare kansu ba da shi a gaban hukuma ko a gaban kotu. Alhali kila da za a ce dattawa ne aka nema wanda al'amari ya shafa, ko kuma wanda suke da mutunci, ko kuma wanda suke matsayin uwaye ko kuma jagorori, ko a ce da wani kwamiti a ƙasa wanda zai iya zaunawa da shi ko kuma da masu irin waɗannan ɗabi'un ko kuma waɗannan halayen ko masu irin waɗannan ɗaukar irin wannan matakai, domin a zauna da su, a tattauna da su, a ji menene hujjojinsu, menene dalilin da suka yi don suka yi wannan magana, shin sun taɓa ɗaukan matakin da ya dace ne ba a yi magana ba har suka jin za su iya ba da rayuwarsu, tunda duk wanda ya yi wannan aikin ya san ba za a bar shi ba. Kuma mutum mai iyali, ma'aikaci, kuma wanda yake ana ganin ya fito gidan mutunci ya fito ya irin wannan maganar, to me ya kai shi har ya yi wannan maganar wadda kuma za ta yi wahala wurin kare ta? To kaga sai a yi bincike shi, shin wannan al'amarin da ka faɗi ka taɓa ƙoƙarin nunawa ko ɗaukar wasu matakaiya wanda suka dace ka ga hukuma ko kuma al'ummar da kan nema su yi maka ba su yi maka ba, wanda shi ne dalilin da yasa ka yi kushi ka fito ka ba da rayuwarka, ka ba da mutuncinka domin ka taimaki al'ummarka? A nan fahimta kenan. Saboda haka ni
Malam Buhari, wani zai iya fassara waɗannan kalamai naka kamar kana goyon bayan abin da shi wannan bawan Allah ya aikata da ake zargin shi da batanci ga mataimakin gwamnan jihar Sokoto.
Bana goyon bayan shi saboda ai
To ai kalaman naka kamar sun nuna cewa irin waɗannan zarge-zarge da ake yi suna faruwa ne saboda shawarwari da ake ba wa shugabanni kuma ba sa aiki da su.
A'a, ba shugabanni take ba su aiki su ba. Yanzu ni a matsayina na zo na ba da shawara ko kuma na ga wata fitina wadda za ta iya shafar al'umma, sai na zo sai na ba da shawara ko na faɗa inda hannuna ko bakina ke iya kaiwa, sai ba a ɗauki mataki ba. Sai na koma yin ɗaukar wannan matakin, na ƙara gaba, sai ba a ɗauki mataki ba. Na uku kilan sai na fito sai ni bayyanar da abin ta hanyar kilan da al'umma za su gan shi bai dace ba. Don haka wannan abin da na aikata idan ya saba mu doka, doka za ta yi aiki a kaina. Amma saboda al'amari ne wanda ya shafi tsaro kuma ya shafi rayuwa da jinenan al'umma, wanda kuma shine babban matsalar da take addaba al'ummar mu kuma take kawo mana ci baya. Saboda haka ni ana tunani ina mai da wannan al'amarin ne ga magabata waɗanda suke kiran kansu a jagorori al'umma a wannan yankin, na su kasancewa cewa kuskure ne babba su bari irin waɗannan abubuwan na faruwa, amma kuma su bar shi tsakanin hukuma da wanda aka yi laifi. Ya kamata a ce al'ummar su da suke jagoranta sun tsaya sun saurara, saboda zargi ya gabata da cewa akwai manyan mutane tsakanin 'yan siyasa, masu mulki, jami'an tsaro, in za ka iya fahimta na, da dukkanin su ana zargin ana iya samun su cikin wannan al'amari. Saboda haka idan talaka ya zo ya yi magana wadda ake ganin tana da illa, kuma wannan maganganun an saba jin wasu maganganu masu kama da su baya, ko da ba su tsananin waɗannan maganganun ba, to sai a sa aza su ga ma'auni, sai a deme shi, a saurare shi. Idan aka ji maganganun da ya zo da su cewa suna da kama da a saurare su, sai manya su saurare su kuma a ɗauki matakin da ya dace. Idan babu su, sai a miƙa shi ga hukuma, sai hukuma ta hukunta shi saboda ya zama izina ga mutanen baya. Ai ni ina yin magana da yawa akan abubuwan da suka shafi tsaro, kuma nakan yi bayani maganganu akan abin da suka shafi siyasa. Amma ai kaga ba irin maganganu ba ne waɗanda ya zama cewa ko kai kanka aka ce maka na yi irin wannan maganganu ba za ka yadda ba. Saboda haka duk abin da bana yi to bani goyon bayan wani mutum ya yi su. Amma ni a dawo fahimta shine ya dace ƙwarai da gaske ya zama to cewa da gwamnatin jiha da ta ƙananan hukumomi da dattawa na gida da na waje da kuma gwamnatin tarayya duka su shigo cikin wannan al'amarin. Ba ina magana akan wannan ba, ina magana ne akan duk wani mutum kowane iri ne wanda ya zama cewa jagora ne, inda yana riƙe da wani matsayi amma al'umma suna zargi ne ko kuma suna yin maganganu masu muni a kai ne. Tunda wannan al'amarin da ya faru ga wannan mutumin, wannan magana ta fi kowace magana da aka yi baya. Amma akwai abubuwa wanda suke faruwa waɗanda ba su kai wannan tsananin ba, amma akwai jita-jita da maganganu baya waɗanda kuma mun tattauna su a wannan gidan rediyon da wasu wannan gidan rediyon da wanda ba wannan ba. Amma mu abin da muke magana cewa shine ya kar a yi riƙon sakaunar kashi akan wannan al'amarin, da wanda tun da al'amari ne wanda ya shafi tsaro, kuma shi ne babban matsalar mu, kuma shi ne abin da ya addabe mu a cikin al'umma. Saboda al'ummar mu. Saboda haka sai ya zama cewa ba za a bar wannan al'amarin ba, mutum ya zo ya fito kafin watsa labarai ya yi wannan maganganun, sannan al'umma duka a yi shiru. To idan ya zama cewa wannan mutumin maganganun shi za su iya taimakawa wurin yin bincike ko gano wasu al'amura, to yanzu ya ƙara hirgicewa, ya ƙara ruɗewa, saboda ya je gaban hukuma kuma ga maganganun da za su yi mai wuya kare kai ne a kansu. Saboda haka ni a kawo fahimta ina ganin daidai ne ya zama duk cewa akwai kwamiti Na magabata, elders, waɗanda za ka iya zuwa su ce mutane suna neman a zaɓe su ko su kawo wani mutum a zaɓe shi don shi mishi shugabanci, to su san da cewa wannan haƙƙi ne a wuyansu na su fito su tsaye tsayin daka su ga cewa duk wani mutum, kowane iri ne, komi matsayi ne, komi abin da ikon da yake da shi a cikin al'umma, idan har zargi ya hau kai, an zarge shi da al'amari kuma ya wuce ɗaya, ya wuce biyu, ya wuce uku, to ya kamata a ce wannan mutumin al'umma zauna an tattauna, waɗanda abin ya shafa da jami'an tsaro da sauran al'ummar gari, a zauna da kuma hukuma domin a tantance, a yi bincike na haƙiƙani akan wannan al'amarin. Amma ba zai yi.
Malam Buhari, wannan kalamai naka na nuna kamar kenan kana goyon bayan shi wannan bawan Allah a bashi dama wato ya yi ƙarin bayani kan zargi da yake yi, wadda kuma wannan ya zo daidai da kirari da wani lauya ɗan jihar Sokoto Abdulrahman Jariri ke yi na cewa an toye haƙƙin shi wannan bawan Allah kuma za su bi kadu a kotu. Ba kwa ga kamar idan kuna faɗin irin haka wasu za su ce kuna goyon bayan masu ɓata wa shugabanni suna ne?
A'a, ai mu ai kasan saboda mun muka taɓa wata magana da kai baya. Ai kowane mutum ana fassara shi da yadda aka san shi. Mu ba mu bata ma shugaban suna, kuma mu mun fi son a ce dukkanin Najeriya gaba ɗaya babu wani mutum wanda yake da daraja wanda ya kai shugabannin da suke jihohinmu. Don can ne garuruwanmu, can ne jihohinmu, kuma can ne gadonmu, kuma can ne muka fi son ya samu zaman lafiya ko ya samu ɗaukaka ko kuma ya samu kyakkyawan suna a cikin al'umma. Amma mun ce muna cikin wani bala'i da masifa wanda ya zama cewa wanda ma baya wurin mu yana jin tausan mutane cike tare da mu, balle mu da muke cikin al'umman muna zaune lafiya. Lokacin ina Malam Umar a ce maka ai an kashe shi shekaran jiya, ina Malam Sani ai an kashe shi, ina Malam Wani ai yana asibiti. Saboda haka mu wasu mutane suke ma ba su san mutanen ba sun tausaya muna, ballantana mu da muke cikin su, cikin al'umma, mu da kanmu mu ma muke rayu yanzu mun tabbata tsarin Allah ne, babu wani ba don wani ba wani tsarin wani abu ba, a Allah ne yake tsare mu, ya tsare mu da mu ma muka kasance cikin wannan al'amari. Saboda duk abin da ya ci wa'annan mutanen to zai iya ce mu. Don haka da duk lokacin da muka ga wata matsala ko iri ce, to ya kamata a ce mu aje siyasa, mu sa hankali domin mu da ilimi da hikima domin a samu a daidaito da ita ta dawo ta ba da ma'ana mai kyau. Amma ba zai yiwu ya zama to cewa kowane mutum in dai shugaba ne, to idan aka zarge shi da al'amari kowane iri ne, to wannan da ya zargin fa al'amarin zai dawo ga kai. Amma idan talaka ne ya kuma taɓa shugaba, to zai samu matsala. Idan shugaba ya taɓa talaka kuma shi kuma zai ya sha. Saboda haka mu yanzu a wurin mu ba muna magana ba ne akan cewa wannan mutumin da ya fito da kasan Gobir wanda ya magana akan mataimakin gwamna ya yi maganganu waɗanda suka dace ko kuma maganganu waɗanda ya zama cewa muddin dai bai iya kare kanshi akan su. In kuma yana iya kare kansu akan su, to kuma za mu mishi fata alheri, kuma za mu yi murna, kuma za mu yawa mishi in dai har ya iya kare kansu akan shi, kuma na tabbatar da tarihi bai zai manta da shi ba.
Yanzu takamaimai ku 'yan jam'iyyar adawa ta PDP a jihar Sokoto, ko kuma in ce kai musamman Buhari Sheikh Sidi Attahiru, me kake so ka ga an gudanar kan wannan lamari da ya sake bullowa sabo tsakanin mataimakin gwamna da shi wannan bawan Allah, wadda ka yi korafin cewa kun yi ta ba da shawarwari ba yi amfani da su ba a baya, wadda su ne suka janyo irin hakan ke faruwa?
Mu abin da muke, ni ina magana akan yawun kaina, tunda ni ba ina magana ina cikin shugabannin jam'iyyar PDP ba ne ko kuma ina magana da yawunta. Ni ina magana ne akan kashin kaina, amma a matsayin amma ni ɗan jam'iyyar PDP ne, amma bana magana da yawunta kuma bana wakiltar ta akan kowane al'amari. Amma ni abin da nake magana cewa ni a taron fahimta a matsayina na Buhari Sidi Attahiru, ni ina kallon cewa a tunda a Sokoto akwai malaman addini waɗanda ya zamanto cewa sun fito suna ƙoƙarin su bayyana da cewa akwai 'yan ta'adda a cikin shugabanni, akwai 'yan ta'adda a cikin 'yan siyasa, akwai 'yan ta'adda a cikin malamai, a kowane irin jinsi an faɗi akwai 'yan ta'adda. To sai ga zarge-zarge yana fitowa kan wasu 'yan siyasa, ana zargin su da abubuwa masu kama da alaƙa da waɗannan mutanen. Sannan fa abu wani mataki da aka ɗauka har ta kai kuma wasu wani ya koma fitowa, wannan mutum mai cikakken hankali, ma'aikacin gwamnati, mai iyali, wanda kuma ko ɗan sarki, mutumin da ake gani ya fito gida ta daraja, ya sacrifice rayuwa ta da mutunci ne, ya rubuta ga duniya za ta gani, ya zargi mutumin shi ne na biyu a jiha mai mulki, wanda ya san kuma ba za a yi wannan abin ba a kwashe lahiya, ya fito ya yi wannan maganar. Sannan a ce min kuma ai wannan maganar ya yi ta ne bisa ga bai ɗauka wani abu zai biyo baya ba. To tun da har yana iya yin haka kuma da tunanin wani abu zai iya biyowa baya.
Kuma ya yadda ya ba da rayuwa ta, ya ba da mutunci ne, kuma ya shiga cikin matsala, kuma ya tabbatar da zai samu matsala tunda mai hankali ne. To ya kamata a aza wannan abin a ma'auni a gani cewa shin me ya kai shi har ya aikata wannan abin. Saboda haka yana yiwuwa yana da abubuwan da ya zama cewa yake da su, ko kuma yake da bayanansu, ko akan daidai ko kuma akan kuskure. Saboda haka wannan binciken yana da unwani, wannan kwamiti din yana da unwani wanda zai iya gano, idan aka gano akwai gaskiya cikin al'amarin, to in shi bai da ƙarfin hannun shi bai kai wani wuri, to su wannan kwamitin ko kuma wannan al'ummar da suka yadda suka sa kansu ko hukuma ta sa su, to za su iya kai abin gaba domin a ɗauki mataki a kai. Idan kuma abin da ya faɗi ba daidai ba ne, to sai a yi mishi horo, ya zama hujja, ya zama izina ga mutanen baya. Amma babu dalili da zai sa mutum mai hankali ya fito ya yi irin wannan abin, sannan a ɗauki maganar ta banza, a ɗauke ta a'a kawai ya yi ta ne domin kawai ya ɓata suna. Saboda idan misali a ce an same shi yana da record baya wanda ya taɓa yin haka ko ga wasu, sai a ce to ai ɗabi'a ce. Amma a binciken da na yi, shi ɗan jam'iyyar APC ne, kuma ma'aikacin gwamnati ne, kuma mutum ne wanda yake mai mutunci, mai iyali, mai harkokin shi na yi, wanda ba a san shi da kowane irin abu wanda yake damuwa ba irin wannan. Amma kar a yadda da cewa duk wani abu da ya zo ko kuma wani mutum ya murje ido ya yi wasu maganganu, sai a ce an ɗauki waɗannan maganganun ba komai ba, an yi watsi da su, ko kuma an ɗauki mataki na firgita shi ko ba shi tsoro. Duk da cewa yanzu alhamdulillah abin da kamar da ji bayani tana gaban kotu, kuma muna tsammanin insha Allah, tun da har ma yanzu nake ji gawan kana gaya min cewa wani lauya ma ya fito ya nuna cewa suna goyon bayan shi. To duk wanda lauya yake so ya kare shi, in bai da gaskiya bai iya kare shi, in kuma yana da gaskiya ko ba lauya Allah zai kare shi. Amma dai ni barin wannan al'amarin a haka tsakanin wannan yaron da mataimakin gwamna, to ina ganin kuskure ne ga al'ummar jiha bisa ga abubuwan da muke da su na tarihi da kuma faɗe-faɗen shugabanninmu, malamai da manyan ƙasa akan harkokin tsaro da kuma irin mutanen da suke cikin wannan al'amarin. Saboda tun lokacin da ake maganganu akan mataimakin gwamna bai taɓa fitowa ya kare kai ne ba, mai magana da yawu ne bai taɓa fitowa ya kare kai ne ba. Sa'annan kuma ana yin maganganu illa kamar da na gaya maka bayanin wa'annan abba su yi ba, saboda babu wanda madun malaman addini da suke magana akan 'yan siyasa ba su kama su kowa ba, majiyan mutane suke magana ba su kama suna ba, mu da muke hannunka mai sanda ba mu kama suna kowa ba. Amma wannan ƙarshe sai gashi shi wannan mutumin ya kama suna, kuma mutumin nan garin su ɗaya, ina ganin ma ba mamakin ɗan uwa ne na jini, kuma jam'iyyar su ɗaya. Saboda haka ba za a kalli wannan abin a matsayin adawa ta siyasa ba ko kuma wani cin zarafi, saboda ya kamata a ce ko da wani zai ci zarafin mataimakin gwamnati, wannan mutumin na iya ba shi kariya. Idan a siyasance ne dan siyasa ne, idan ta jini ne dan uwan shi ne na jini. Saboda haka babu wani dalili da zai sa dan uwanka mutum ya fito kuna gida guda ya fito ya ce ga abin da kake yi ko ga abin da baka yi, sai wani na waje ya ce mai ƙarya kake yi, to ba za a yi ba, sai ce to zan bincika. Saboda haka ni ina ganin binciken ya kamata ko da hukuma tana nata ita da Allah ya azama, to su ma al'umma su yi ƙoƙari su kafa wani kwamiti na mutane masu mutunci, masu gaskiya. Idan aka samu irin waɗannan matsalolin, to ya kasance cewa ana saurare ko ai shi mataimakin gwamna al'umma suka zaɓe shi, ko misali kuma ko ba shi ba, ko wani mai irin matsayin shi aka yi ma irin wannan, to kamin a ɗauki matakin komai al'umma su wayannan shugabannin su nemi waɗannan mutanen da suka yi wannan maganganu su jiya. Idan suka ji suna da hujjoji, to ko da ƙarfin hukuma za a yi unhwani da shi domin a murƙushe su ko a rufe bakunan su, to waɗannan mutanen da suke jagoranta wanda al'amarin ya je gaban su, to ba za su bari a cimma wannan manufar ba, kuma ba za su bari a ci gaba da waɗannan abubuwan da suke faruwa ba. Idan kuma babu suka ba da misali da shi, to zai zama izina ga mutanen da duk wani wanda ke son ya koma ya shiga cikin wata riga domin cin wani mutum akan siyasa, to ba zai yi ba. Amma ni a tawa fahimta, insha Allah idan aka yi haka, to za a samu natija mai ƙarfi, kuma bayanai za su fito masu ƙarfi, kuma mutane da yawa waɗanda ke ganin in sun kai sun wa banza ko kuma in suka yi ba a komai, to za su shiga taitayinsu. Saboda kowace jiha, kowane gari, kowace al'umma akwai mutane waɗanda ya zamanto cewa an san su mutanen kirki ne, kuma ana iya ba su amana, kuma ana iya yarda da su. Saboda haka kuma kowa ya san su, kuma kowace unguwa akwai irin su. Al'umma su kansu in hukuma ba ta ɗauki matakin ba, su suna iya neman hukumar tare da neman goyon bayanta da kuma waɗannan jama'a da suke da su waɗanda a amintacci masu gaskiya, domin su riƙa sauraren mutanen da suke da ƙorafi akan shugabannin da suke zargi a matsayin azzalumai. Amma ba zai yiwu ya zama cewa in duk yadda matsala ta sami talaka ba, sai dai ta yi ta cin shi, ta yi ta cin shi, kuma in ya fito ya bai da ilimi ko bai da hikima ko bai san abin da zai yi ba, yayi wasu maganganu, sai ya zama shari'a ta yi aiki a kai ne, saboda maganganun da ya yi sun saba mu doka kuma bai iya kare kai ne. Sai ya kasance yana da gaskiya.
Amma zuciya ta ɗibe shi saboda ganin ko ya yi duk matakin da ya ɗauka ba zai yi amfani ba, ai wane ya fi ƙarfi na, matsayin wane ya fi nawa, saboda haka ko na yi magana ba za ta yi aiki ba kuma ba za ta yi amfani ba. Amma idan ya kasance cewa talaka ya yarda da cewa in ya zo ga inda zai je ya faɗi magana abin da ya sani, na ga wane da wane, mu wannan wane ɗan ta'adda ne, kuma na gan su a mota lokaci kaza, kuma na gan wane ya kira wane sun haɗu wuri kaza, saboda haka ina so a yi bincike, ka kawo shi da nan, a kawo kaza, a kawo kaza, a yi bincike. In suka kare su kai mu gwamnatin jiha, in ba ta ɗauki mataki ba a nemi ta tarayya a kai gare ta. Amma cewa duk yadda talaka yake ciki a wannan zone ɗin da nake maka yanzu, a wannan wurin na gabacin Sokoto inda fitina ta yi yawa, duk matsalar ta samu talaka wanda ya zama cewa ko ya gani da ido ne yana jin tsoron ya zo ya bayyana don tsoro biyu. Na farko dai zai ji tsoron 'yan ta'adda su ɗauki cewa yana faɗa da su, su ɗauka mishi mataki. Idan kuma akwai wani mai daraja cikin wannan al'amarin, to in ya faɗi suna ne fato daga nan ya zama makiyi ne, kuma shi ne zai iya faɗa da shi shi kaɗai ba. Saboda haka dole ne ya zama dole gare mu mu kasance cewa ba maganganun siyasa za mu riƙa yi kowane lokaci ba, a za mu riƙa yin maganganu abin da ya shafi wanda bai ba shafi siyasa. Don wannan ba ina magana ba ne akan siyasa gaba ɗaya, ina magana ne akan wani abu da ya rataye ga waɗannan mutane da suke ganin kansu a matsayin shugabanninmu, su kasance cewa su fahimci cewa talakawa na cikin matsi na wahala da kaskanci da baƙin cikin halayen da suke ciki, kuma sun fahimta da cewa akwai wasu daga cikin mutane daga cikinsu waɗanda ya zama cewa suna da hannu cikin wa'anga al'amuran, amma mutane sun fi ƙarfin su, kuma in suka yi magana ba za su sha da daɗi ba, kuma idan suka fito waje suka yi ce su ɗauki wani mataki, ƙarshen ta abin zai koma musu kuma ba su da magani. Don haka kaga irin wannan ne ke sa mutum ya yi fushi, mai kun ya yi abin da ya dace sai ya zo ya yi abin da bai dace ba. Amma mutum ya yi fushi ya yi abin da bai dace ba, manya sun neme shi, kai da aka kai wannan magana, ran kai daɗe, ai kaza da kaza da kaza ya faru, ai na ga kaza da aka yi kaza, na ga kaza da aka yi haka aka yi, ba ni shaida, bun ba shaida. To wannan faɗan ya yi ƙarfin talaka, to mu za mu ɗauka sai mu aje a nemi wanda ya cancanta a gaba, in bai yi ba a je gaba ne. Amma shi wannan da ya yi maganganun nan ko gaskiya gare shi bai iya kare ta, ba ina tunanin yana da ita ba, amma bai iya kare ta. Amma in akwai wannan kwamiti din, akwai wannan al'ummar, za su iya sauraron, za su iya ɗaga ta, kuma in ba su yi ba, ba za su so sunan su ya ɓaci ga idon al'ummar da suke wakilta ba, kuma ba za su so mutane su tun su suna da ƴaƴan, suna da jikoki, kuma an san su mutane masu gaskiya. Saboda haka ina ganin yin haka shi yafi zama alkhairi bisa ga a bar duk talakan da ya matsu ya yi magana wadda ta saba ma shari'a a kama shi a tsare shi ba tare da an auna an ga me ya kai shi ga bango. Saboda haka akan kowane irin lokaci ana dibin me ya haddasa al'amari kuma me ya kai mutum ga ya ɗauka wannan matakin har ya ɗauke shi. To in aka fahimci haka, to sai a ɗauki matakin da ya dace. Amma yin shiru, akwai manya a gari, akwai dattawa, akwai sarakuna, akwai 'yan siyasa, akwai masu mulki, amma kowa zai yi shiru shiru, bai cewa komi, kuma bai son a ji bakin shi, kuma al'umma na cikin tashin hankali, kuma suna cikin bakin ciki, kuma suna fitowa suna jifa manyan su, shugabannin su da miyagun kalamai. Amma kuma duk da haka ba wani mutum da zaka je a matsayin shi na babba ko wani dattijo ko wani jagora ko wani jagoran siyasa wanda zai fito ya nuna cewa yana da sha'awa ga waɗanda abubuwan da waɗanda mutane suke faɗi akan wani shugaba nasu, ko wani iri ne ko mai matsayi ne, mu so mu mutane ga mutum ya saye dalilin su. A'a, sai dai a bashi ya sa ƙarfin iko ko ƙarfin mulki ko ƙarfin sarauta ko ƙarfin kuɗi ya murje wannan talakan da ke ƙoƙarin ya nuna hancin shi.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.